Be honored for the special guest of honor to unveil.
Shugaban hafsan sojojin Najeriya, Lieutenant Janar Tukur Yusuf Buratai, ya buɗe sabbin gidaje, ofisoshi da kuma asibiti a cikin barikin soji ta Maimalari don rage ƙarancin gidajen zama ga jami'an soji.
Commission this 3 by 3 bedroom married officers quarters constructed by Nigerian Army engineers through direct labor.
An dai ba da gidajen ne ga jami'an sojojin da suka hada da manya, matsakaita da kuma ƙanana, a inda shugaban ya danƙa ma kowanne daga ciki mukullin gidajen da za su zauna da iyalansu.
So congratulations.
Shugaban ya ce za a ci gaba da samar da abubuwan more rayuwa ga jami'an don ganin cewa sun gudanar da aiki yadda ake buƙata, musamman ma a yaƙin da suke yi da 'yan ta'adda a yankin Arewa maso gabashin Najeriya.
Ya kamata su more rayuwansu. To mun kaddamar da wasu muhallai inda za su koma su zauna da iyalansu. Sojojin da suke mana aiki suna ƙoƙari ta can bakin daga domin su tabbatar da tsaro a ƙasar namu gabaki ɗaya. To kuma wajen aiki ma ya kamata a samu wajen da za su zauna su yi aiki a natse.
Asibitin mai ɗaukan gadaje 20 wanda ƙungiyar agaji ta Red Cross ta gina tare da haɗin gwiwar rundunar sojojin Najeriya. Shugaban ya ce za a kula da lafiyar jami'an soji a wajen, musamman ma waɗanda suka ji rauni a filin daga. Shugaban ya kuma buɗe wani ofishi na kare haƙƙin ɗan adam, a inda ya ce za su tabbatar da cewa sun bi ma duk wani farin hula haƙƙinsa a duk lokacin da wani jami'in soja ya tauye masa haƙƙi.
Dole ne mu kare hakkin bil'adama domin yadda aikinmu yake ya kasance. In ka gan yadda zamani take yanzu, yaƙi ma dole sai an yi taka tsantsan domin a tabbatar da cewa hakkin ɗan adam an kare shi. Kowa ya san yadda aikinmu yake, akwai hatsari sosai. To wasu za su ɗauka kamar da gangan ne ake yi, amma ba gangan ba ne, domin yadda aikin ya kasance wani lokaci sai gan kamar muna taka hakkin 'yan adam, amma ba haka ba ne. Ya sa muka buɗe wannan ofisin, duk wanda ya ga an taka hakkin shi ya kawo ƙara, kuma za mu ɗauki matakai a kai insha Allah.
Ya shawarce su da su kasance masu ba da himma da adalci a cikin aikinsu, kamar yadda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yake ba su goyon baya don ci gaban ƙasa Najeriya. Ya ce za su ci gaba da iyakar ƙoƙarinsu domin magance matsalar 'yan Boko Haram a yankin Arewa maso gabashin Najeriya. Husaina Muhammad, taskar VOA daga Maiduguri a Najeriya.